Menene gaskiyar batun da ake cewa Jamhuriyar Nijar ta ƙara mallakar wani sabon jirgin yaƙi maras matuƙi mai suna drone bayan jirgin da ta mallaka daga ƙasar Turkiyya? A kwanan nan dai ana ta yaɗa wasu labaran cewa Jamhuriyar Nijar in ta sake mallakar wani babban jirgin yaƙi maras matuƙi wanda yake gano motsi daga sararin samaniya. Idan ba za ku manta ba, a kwana-kwanan nan dai Jamhuriyar Nijar in aka ce ta sayo wani babban jirgi daga ƙasar Turkiyya, inda wasu mutane suke ƙaryata wannan zance har sai da suka ga jirgin a cikin jihar Tillaberi yana yawo yana gudanar da ayyukan shi, sannan suka gaskata wannan magana. To a wannan karan ma haka abin yake. Wasu mutane suna cewa Jamhuriyar Nijar in ta sake mallakar wani sabon jirgin yaƙi mai suna Kariyarsu. Wannan jirgi dai da aka ce Jamhuriyar Nijar in ta mallaka, jirgi ne wanda an tabbatar da cewa ya ƙware wajen gudanar da bincike daga sararin samaniya zuwa ƙarƙashin ƙasa. Dukkanin abin da yake motsi, duk shiga iya shiga shi dai a sararin samaniya, idan wani abu na motsi a ƙasa za a iya gano shi nan take, kuma zai iya kai hari nan take. Wannan babban jirgin dai wanda ake tunanin cewa Jamhuriyar Nijar in ta sake mallaka, an ce zai iya ɗaukan makamai har guda 12, bama-bamai ko misil-misil wanda za a iya cewa, kuma zai iya aika su duk inda yake so a duk lokacin da ya ga dama. Wannan babban nasara ce wadda ana tunanin Jamhuriyar Nijar idan ta mallaki waɗannan jiragai wanda aka ce ta mallaka, tabbata wannan zai ƙara inganta harkar tsaro a Jamhuriyar Nijar in. A yanzu dai gaskiya Jamhuriyar Nijar ta mai da hankali wajen mallakar kayayyaki irin na zamani domin magance ta'addanci. A kwana-kwanan nan an ga wata ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a jihar Tillaberi. A wata fira da yi da dakarun sojoji na ƙasar Nijar wanda suke a jihar Tillaberi, wanda aka fi sani da babban kwamfanin nan wadda take fama da yaƙe-yaƙen da 'yan ta'adda a yankin Tillaberi. Shugaban ƙasar ya yi jawabi a wannan wurin inda yake shaida ma dakarun sojojin cewa a yanzu fa yana so ya mai da hankali ne wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin Jamhuriyar Nijar. Bayan wayannan 'yan jawabin ne kaɗan sai aka ga wasu sanarwoyi suna fitowa ana Jamhuriyar Nijar in ta ƙara mallakar wani babban jirgi, wanda mutane da dama suna fatan a tabbatar da cewa wannan jirgin shi ma ya zama mallakar ƙasar Nijar, kamar yadda a kwanakin baya da aka mallaki jirgin Aksugar wanda ƙasar Nijar in ta sayo daga ƙasar Turkiyya, wasu mutane suke cewa ai ƙarya ce, ƙasar Nijar in bata mallaki wannan jirgin ba, har sai da aka gan shi ya fara aiki a Jamhuriyar Nijar. Haka ma yanzu mutane suna ta raɗe raɗin cewa a'a, wannan batu ba haka yake ba, sai lokacin da aka ga wannan jirgin shi ma ya fara aiki daga cikin ƙasar Nijar, sannan ne mutane za su yarda. Ku sani wa'annan hukumomin na Jamhuriyar Nijar duk abin da suka ce za su yi dangane da harkar tsaro, domin sun ce sun zo ne ma domin magance harkar tsaro, kenan duk abin da suka ce za su iya mallaka domin magance matsalar tsaro a cikin Jamhuriyar Nijar, tabbas wa'annan mutanen za su iya. Don haka muna kyakkyawan fatan cewa Jamhuriyar Nijar idan ta mallaki wannan jirgi wanda ake cewa za a mallaka, lalle harkar tsaro za ta bunƙasa a cikin Jamhuriyar Nijar. An tabbatar da cewa waɗannan manya-manyan jiragai guda biyu na drone na Jamhuriyar Nijar za su ba da gagarumar gudunmawa wajen yaƙar ta'addanci a cikin yankuna daban-daban na Jamhuriyar Nijar, domin babban nasara ce a ce ƙasar Nijar in tana da drone wanda a duk lokacin da suka ga wani abu wanda ake gudanarwa a wani yanki da ke cikin Jamhuriyar Nijar, za a iya tada waɗannan drone ɗin su kai hari nan take. Akasin shekarun baya da muka zamna da wasu manya-manyan sojoji wanda ake gani na ƙasashen duniya a cikin Jamhuriyar Nijar in, wanda suna da drone, amma idan ana gudanar da wani hare-hare a wasu yankuna ba za a tada waɗannan drone ba domin su je su agaza ma dakarun sojojin ƙasar Nijar in. Yanzu kuma Jamhuriyar Nijar ta mallaki drone nata na kanta har guda biyu, wanda a duk lokacin da aka gudanar da wani abu, drone kin za a iya tada su nan take su kai martani domin kare rayukan al'umma wannan yankin da dakarun sojojin da suke ƙoƙarin kare rayukan al'umma a wannan yankin. Wasu rahotanni sun bayyana cewa wannan sabon jirgin na Jamhuriyar Nijar farashin shi ya kai dala miliyan 80 na kuɗin Amurka. Wannan al'amarin zai ƙara ƙarfafa dakarun sojojin ƙasar Nijar wajen yaƙar ta'addanci da barazanar da 'yan ta'adda suke kawowa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Don haka wannan gagarumar nasara ce da Jamhuriyar Nijar in take ci gaba da samu a kowane lokaci domin magance ta'addanci a cikin ƙasar tamu. Dangane da wannan batu da ake yi na sayan sabon jirgi da Jamhuriyar Nijar ƙin ta yi, za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar, me kuke fata kuma ku ga yanzu dakarun sojojin ƙasar Nijar ƙin sun mallaka. A nan kuma za mu tsaya dangane da labarin wannan sabon jirgi, sai dai kuma za mu mai da hankali akan wani gagarumin abu da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi na hana fita daga abinci a cikin Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar da ya ɗauki tsatsauran mataki tun kwanaki ma, kuma a yanzu an ƙara ƙarfafa wannan doka na hana Hana fita da abinci a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga bakin shahararren ɗan gwagwarmayar nan mai fashin baki wanda aka fi sani da Muhammad Ataka. Ya yi cikakken bayani dangane da matakin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka akan masu fita da abinci ƙasashen waje. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakken wannan rahoto, domin yana da matuƙar muhimmanci. Shin wannan rahoto zai taimaka ma rayuwar mutane da dama da kuma jin wani irin mataki ne shugaban ƙasar ya ɗauka dangane da hana da fita da abinci a cikin jamhuriyar mu ta Nijar.
Ministan kasuwanci na ƙasarmu a kwanakin nan ne ya yi zaman wani taro da dukkan 'yan kasuwa wanda suke da nauyin odar kaya da fitar da kaya. Ma'anar wannan zaman taron ba shi ba ne, wato shi ne illar a tuna musu, musamman a ja hankalinsu bisa kan cewa dokar da gwamnati ya ɗauka a bara shekara ta 2024 bisa kan hana hutar da duk wata cimaka zuwa ƙasar waje, wannan dokar har yanzu akwai ta, ana amfani da ita. Jama'a mu lura mu gane. Jamhuriyar Nijar ƙasa ce a tsawon shekaru da suka wuce aru aru fiye da 60 muka yi shekara ɗaya biyu a ce alhamdulillah damana ta yi albarka, ba a samu rashin abinci ba. Shekara ta uku ko ta huɗu sai ka ji an ce a Nijar an yi yunwa. Daga nan ne kalmar yunwa ta zo ma Nijar. Daga nan ne ake kiran Nijar ƙasa mai yunwa. Ashe ashe yunwar da ake aza mana kulliyomin a jamhuriyar Nijar ba wani abu ba ne illa kowace shekara idan bayin Allah manoma suka noma abin da suka samu. Manomi ya yi noma, yana gaugawa ya sai da ya samu abin masarufi ya kula da iyalinsa. Ashe ashe sai 'yan kasuwa su zo su saye duk abin da aka noma a kwashe a kai ƙasar waje. A wayi gari babu cimaka. Jamhuriyar Nijar an yi noma amma babu abinci. Sai ka ga mun meƙa hannu ga Majalisar Ɗinkin Duniya ko wasu ƙasashen duniya don Allah a taimaka mana, a Nijar a yau a bana babu cimaka. Ashe dai kun gani. Kad ku tahi nesa, kad ku yi wani nemo ba wannan abin baya son wani dogon ilimi, kad ku yi wani dogon bincike a bincika a gani ko ina. A'a, ashe ashe idan manomanmu suka yi noma, gwamnati ta tashi ta sayi abin da suka noma aka tsaida a nan, aka hana ma 'yan kasuwa masu kai cimaka a ƙasar waje, kad ku yi. Baka ƙoshi ba a gida, ta kaka za ka tashi ka kai wata wani wuri ka saida? Allah mangi in ji zabar ma 'yan uwana abokan wasana. Wannan mulkin ya zo ya ce ya hana. Shi ne ministar ya ja hankalin 'yan kasuwa, kuna son kuɗi, ba laifi ba ne ku ci riba, amma ku yi hankali. Ba ku je ku ci riba ku bar gidanku da yunwa, ku bar ƙasarku da yunwa, bai kamata ba. Ya ja hankali su ce wannan dokar akwai ta. A bara da aka ɗauki wannan doka, wasu sun taka wannan doka, suka tashi akan gwamnati ta hana, suka tashi suka fita da cimaka. Wannan mutanen sun ciza hannu, wannan 'yan kasuwa sun ciza hannu, suka ce da na sani. Shine ministan kasuwanci a bana ma ya ja a wannan taron ya ji hankali sai ce kar ku ƙara cimaka ɗaya ba ta kamata ta huta ba. Wake, dawa, alkama, shinkafa, hatsi, masara ba ta kamata ba ta huta. Amma kuma akwai amma. Ƙasashe 'yan uwanmu da muke cikin gurbi ɗaya su ne Mali da Burkina.
Wannan muna iya ba su abinci, muna tare ne. Idan kuma gwamnati ta tashi ta ce ka ba wani, za ta baka izinin ka je ka aika wani wuri. Wannan shine sai mu ce alhamdulillah, masha Allah, godiya ga Ubangiji Allah madaukin sarki da ya ba mu magabata wanda suka yi tsinkaye, dogon tsinkaye. Yau gaya a ƙasar mu hatsi, masha Allah, dawa, masha Allah, masara a barzance, alkama a barzance, shinkafa ba sai dai magana ba. Yau shinkafa ko ina ana cinta, wadda da ba kowa ke cinta ba. Wannan duka saboda matakin da aka ɗauka. Ku yi haƙuri 'yan uwana 'yan kasuwa masu fidda cimaka ƙasar waje, ku tsaida. Gorin da ake mana ana cewa mu ne ƙasa mai yunwa a duniya ya ƙare. Ɗan kaɗan kinnan da ake nomawa, Allah sa albarka. Kaɗan kinnan da ake nomawa, Allah sa albarka. Za mu kula yau gashi alhamdulillahi ba ma maika hannu wurin kowa. Wannan shine a shekarun da suka wuce ya talautar da ƙasar mu. Wannan shine a shekarun da ya wuce ya ɓata ma jamhuriyar Nijar suna. 'Yan kasuwa masu hannu da shuni su tashi su sai duk abin da aka noma a kai ƙasar waje. Gobe a zo a shinkafa babu, masara babu, hatsi babu. Dieu est grand. In ji Nasaru, Dieu est grand, Dieu est formidable. Mon général, Allah Ubangiji ya tsare wannan mulki, Allah Ubangiji ya tsare mana wannan mulki.